Allah ki haba da Allah. Nace dan Allah, nace dan Annabi Muhammadu, ba Alhaji Muhammadu ba, Annabi Muhammadu. Sai ki saurare ni.
Ka ga malam, na ce maka kanka takura mun, ka daina takura mun man, baka daga cikin na dawo ba, haba da.
Amma dai saurayi kama ni ki bar ni aikin yi asara, ke kanki kin san kin bar banza wallahi.
Na yi asarar mene ne? Ba ni ba kalar ka ne.
Kin gani ba? Ki ga mun waye ba zai bani ba idan ya sama. Ai duk budurwar da ta same ni to ta gode Allah. Haba da Allah. Ko ke ba ai yanzu ga kin yi mun
Ni ba na son ka, ni ka daina takura mun. You're disturbing my life, ka gane?
Ba ke suna?
Eh, ba na son ka, ba na son ka.
To ni ina saki. To ni kuma billahi lazi sai ke ko za a mutu ke nake so kuma ke zan aura. Haba da Allah.
Ni kuma wallahi ko zan mutu ba zan aure ka ba, ba na son ka, kai kamar maye, haba.
Shikenan, nagode. Ba ta sona, ba ta ƙaunata, kuma ba za ta iya kai.
So da numfashi abin ƙi daban haushi, mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba.
Na ganki wadda a cikin fara'a, me yake faruwa ne?
Wallahi yau gaba ki a cikin farin ciki nake, har na matsu gobe ta yi.
Saboda me?
Wallahi saboda kawai za mu tafi exam ɗin nan Bauchi.
To Allah ya sa dai ba Malam Ali.
Amin amin, ai shi gaba ki yana da matsala ne, in ba shi ba za a shakata ba.
Wallahi Allah ya sa dai babu shi. Mu karasa.
Okay, to shikenan.
Abokina, na daɗe ina son waccan yarinyar, amma na rasa yacce zan yi na gaya mata. Gashi kuma son ya dame ni a cikin zuciyana. To ina tunanin za ka iya min hanya zuwa gare ta?
To yanzu dai ba damuwa. Kamata yi dai a same ta a jiyan da ake ci ta bakin ta, ko ba haka ba?
Eh.
Ta ba mu amsa ta bakin ta mu ji yadda abin yake tafiya.
Idan za ka yi hakan, hakan zai yi kyau. Zan ji daɗin hakan sosai.
To ba damuwa, yanzu dai ba mu tunkare ta mu ji yadda ake ci.
Shi kenan, ba damuwa.
Wasu banzaye. Bata mai wasu banzayen abokanai.
Kin zo kin zauna sai danna waya kike, kin kike min magana. Me matsalar ki?
Daddy, kamar ni za a ce ina riƙe wannan wayar. Kaga ƙawayena sun fara cewa kamar ta ƙare maka ni, Daddy.
To ko mota ne ni ba zan iya saya miki ba? Kin taɓa yi min maganar waya ne in ban da yau? In gani? Sai yanzu ko? Yanzu wace iri kike so? Nawa ne kuɗinta? Rike. Je ki samu Mu'azu a Farm Center. Ki ce ya baki wayar da kike so. Duk yadda kuka yi da shi, ki ce ya buga min waya. Kakka ka da ni mana. Me yake tafe da kai?
Wallahi Daddy, na gaji da zaman gidan nan Daddy. Kullum sai dai in ci in kwanta. Kuma Daddy, yan makarantar mu in sun gani sai su ta harare harare na, wai bana zuwa makaranta, bana wai.
Shine abin da ya dame ka?
Eh wallahi Daddy, kawai ba ka ce za ka kai ni in koyo editing din ba, kawai Daddy ka kai ni in koyo lafazin.
Ni ba zan mai da kai wannan makarantar ba. Saboda malamin nan ƙoƙari yake ya haɗa kafaɗa da ni, ni ba tsaran shi ba ne. Yanzu kai ka fi sha'awar zuwa ka koyi editing ɗin a wajen Lafazin.
Daddy, ni ka kai ni kawai, ba da a kai ni ko da kwamfutan ka ne sai na fara amfani da shi.
To shikenan, babu damuwa. Dama an fi son abu ra'ayin yara saboda a ga inda suka dosa sai ka samu abin da kake so. Tunda ka fi son haka, zan yi ƙoƙari in kai ka.
To Daddy, na Mummy tana magana.
Sai ka shirya. Ce mata ina zuwa.
Mr. Mo Production Jigawa.
A nan ki buɗe idonki ki kalli masoyinki na gaske.
Na'am.
Iya kalamai, siffa, sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaskiya.
Tarayya ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba.
Ba zan yi wata nadama ba.
Don ni ma ba ƙaunarsa nake ba.
Hakan ai yayi tsauri da yawa.
Komai kika faɗa ba zan ga laifinki ba.
A shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki riƙe Faruk shi shi kaɗai.
Ba abu mai sauƙi ne na rabu da Na'im ba.
Laifinki ne.
Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba.
Ki tarayya dai.
Bani Baki.
Sai ni zan shaƙe wuyar.
Na'im ya haramta a gare ki.
Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba.
Wallahi ƙarya kike yi.
Na ce me yasa baki gaya masa ba?
Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani za a samu waya a gurinta.
Menene?
Don Allah ka.